Shi TV, tashar kowa da kowa. Subscribe, like, share, comment. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara mun kamo su bayan sun yi kisan kai. Waɗannan sun daɗe suna ta'addanci a jihar Kano sama da shekaru 9, wanda sun yi abubuwa da dama, kama daga garkuwa da mutane, fashi da makami, sannan kuma da satar shanun mutane, wanda Allah ya ba mu nasara ga su mun kama su, wato bayan sun kashe wani ɗan bijilante da ke unguwar Draman Kwanar Ɗangora a ƙaramar hukumar Kiru da ke nan Kano. Mun samu rahoto ranar 29 ga watan 1 2021, misalin ƙarfe 2:50 na tsakar dare, akan cewa wasu ɓata gari sun tsallaka wani gidan wani ɗan bijilante mai suna Ibrahim Sha'aibu, wanda suka kashe shi da makami kama daga bindiga, adda da sanduna, kuma suka sace babura guda biyu da wayoyi guda biyu da kuma wasu kuɗaɗe a wannan gida. Wanda bayan mun samu wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Habu A Sani PSC, wanda ya samu wato ƙarin girma zuwa mataki na AIG, ya tashi 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin a je a kamo wannan ɓata gari. Dama tuni akwai laifuka da dama da aka aikata a jihar Kano na garkuwa da mutane da fashi da makami da sunayensu a ciki. Allah ya bamu nasara, bayan kwanaki 6, ranar 4 ga wannan wata muka kamo su, wanda ga su za ku ji daga bakinsu irin wannan ta'addanci da suke a jihar Kano. Me sunanka?
Abdulgani Gambo.
Da ƙarfi.
Abdulgani Gambo.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 22.
A ina kake da zama?
A Kariya.
To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Laifin me kai aka kawo ka nan?
Kisa.
Na'am?
Kisa.
Wa ka kashe?
Ibrahim.
Kai da suwaye?
Da ni da Awiza da Adoyelo da Ahmadu da Sha'aibu da Nasiru.
To, ba mu labarin ya aka yi kisan.
Ito, ni dai Adoyelo ne ya kira mu yake a zuwa kashe mutumin nan a matsayin shine mai bindiga, yake kira mutane, aka haɗu nan wajen gidansu, muka tafi gidan Ibrahim. Da muka je ƙofar gidan, mutum uku suka shiga, mutum uku suka tsaya a ƙofar gidan. Suka je suka harbe, suka fito, muka tafi, suka gunguro mahinan nan, muka je can, muka kuma komawa kusa da gidansu Adoyelo. A matsayinsu na manya su uku ya suka ware gefe guda, suka yi abin da za su yi, suka ce to kowa fa ya tafi gida ya kwanta.
To, shi me muku kuka kashe shi?
Ito, saboda yana sa ana kama irin mu barayi.
Kai barawo ne?
Eh.
To, ba mu labari, kai da me da me kake aikatawa?
Ito, ni ina yin fashi, muna zuwa gida muna karɓan mashin, in kuma mun tashi da shanu muna koro ɗaya biyu haka mu zuba a shanun mu, mun je gaban mu sayar.
Ka kai shekaru nawa kana wannan abubuwa?
Shekara 7.
Na?
Shekara 7.
To, wannan abubuwa da kake yi, a ina kuke samun makaman da kuke?
Ito, wannan makamin shine kawai na Adoyelan nan, wannan guda ɗayan.
Sauran fa?
Eh, wannan guda ɗayan ni shi kawai na sani.
To, bakinka alamu ma kai kana shaye-shaye.
Eh, tabbas ina yi.
Da me da me kake sha?
Ina shan wiwi da sigari, taba da sigari.
To, in kun je kun aikata wannan aika-aika kun samu kuɗi, ya ake da kuɗin?
Tsakani da Allah ni dai kuɗin sun fi tafiya harkar tsarin jiki da shaye-shayen nan kawai.
Mata fa?
A'a, ni bana neman mata.
Saboda me?
Wallahi ni bana neman mata.
To, wannan na kusa da kai shi kuma waye?
Sani Awiza ne.
Ya kuke da shi?
Eh to, uban gidana ne zan ce.
To, kai ya aka kashe wannan harkar?
Eh to, tsakani da Allah tun dai lokacin da muke higowa nan kwana muna haɗuwa ta gwari, suka rinjaye ni na faɗa cikinsu a matsayina ba na ɗan Fulani ba.
To, kai me sunanka?
Sunana Sani Awiza.
Shekarunka nawa?
28.
A ina kake da zama?
Hayan Gwarmai.
To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Laifin me kai aka kawo ka nan?
Kisan kai.
Wa kuka kashe?
Ibrahim.
Aikin me yake?
Ina aikin banga ne, yana ba ma'aikata gudunmawa wajen kama mai laifi a kowane hali.
To, ku me yasa kuka kashe shi?
Saboda Ado ya zo mana da shawara idan ba a kashe shi ba to wani agwai fa anan ba zai taɓa samun jin daɗi ba. Idan kuma aka kashe shi, shi ne za a samu sauƙi, saboda wasu Fulanuwan sun rasa dukiyoyinsu ta sanadiyar Nunawa ne aka kama su, in kuma a matsayinsa na wanda yake aiki tsakaninsa ga Allah.
Ka tabbatar haka?
Gaskiya ne.
To kai daga ganinka kai ma kana shaye-shaye, da me da me kake sha?
Ina shan wiwi, ina shan sigari.
To ba mu labarin irin ta'addancin da kuke yi da kuma wuraren da kuke ta'addancin. Wani irin laifuka kake aikatawa?
A baya muna fashi da makami.
Kamar a ina da ina?
A titina.
Ina jin ka.
Kamar titin Rawun, titin wannan Tudun Wada, titin da ya nufi Yalwa, zuwa kuma dai cikin gari haka.
Bayan fashi da makami kuma me kake yi?
Eh, na taɓa yin garkuwa da mutane su biyu.
A ina da ina?
Na yi garkuwa da mutane na farko mun yi shi a dajin Falgore ne. Na biyu kuma mun yi shi a Rijana.
Na?
Na biyu kuma mun yi shi a Rijana.
To wannan abu da kake yi, ka ɗauki tsawon shekaru nawa kana aikatawa?
Gaskiya ban fi shekara 8 ba ina yi.
To tsawon shekarun nan da kai kana aikata wannan aika-aika, idan kun tara kuɗi na wannan abubuwa da kuke, me kake da kuɗin?
Allah ga duk kuɗin da aka ce maka ba na arziki ba ne, a banza suke tafiya.
Me kake da su?
To, oga daga a ɗan yi shaye-shaye, a ɗan kashe a banza, in ka je ka tarar gidan wasa ana wasa ka ɗan yi liƙi, aikin kenan dai.
To yanzu kai ɗan ina ne?
Ɗan Kwanar Ɗangora ne, Hayin Gwarmai.
To idan za ka iya, zan iya tunawa a Hayin Gwarmai akwai wani yaro da muka kama, Anas, wanda ya garkuwa da wani matashi, wanda ya ɗauke shi ya kai shi daji, ya haƙa wato rami da fatanyarsa ta gona ya binne shi. Ka san shi?
Na san shi.
Ya kuke da shi?
Shi yaron kakarsa ita ta ɗaura min aure.
Ɓangaren aikata laifi fa?
Ɓangaren aikata laifi kuma yana ɗaukar tumaki, yana sata awaki, yana ɗebo raguna kuma haka na mutane. In ya je ya sayar, wani zubin sai ya ce mani daga yaron babban mota yake, amma ya samo kuɗi. In zo mu je ina shago. Sai mu je mu zauna a shago, in ɗan siyo taba da ƴar sigari da yake sha, madara ma ina sha.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, yanzu dai tuni wato kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf tare da kamo sauran ɓata gari wato da suke aikata wannan aika-aika. Al'umma sun ba mu gudunmawa sosai da bayanai, kuma haka zalika akwai wato sauran waɗanda suka nemi ma bayanai tun lokacin da aka yi kisan kan nan, sun yi ƙoƙari wato mu saka waɗannan bayanai a gidajen rediyo da talabishin, wanda su ma sun ba mu gudunmawa na ganin cewa sun ba mu dama har sai da muka kammala bincike tukuna kafin wato mu sanar da su. Muna godiya. Sannan alhamdulillahi, al'ummar wannan jiha, ku ci gaba da dagewa da addu'a. Insha Allahu da taimakon ku, bayanan da kuke ba mu, da yardar Allah za mu kai ga nasara ganin kakkaɓe wato ɓata gari irin waɗannan da ba sa so wannan jiha wato a zauna lafiya. Ubangiji Allah ya sa shi wancan da ya rasu, Allah ka gafarta masa na wannan jihadi da ya yi. Su kuma waɗannan ga su, za mu ci gaba da bincike. Insha Allahu duk nasarori daga baya za mu sanar da ku.
Allah ya
Sannan fa za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi wannan aika-aika da suka shuka.
看我们的张大神倒着过。
往那边小点，稍微往那边小点。
这不是视频倒放啊，看它的倒档灯也亮了。
好，银师走。
好，我们安全了。
师傅，你们是哪个驾校毕业的？
农大。
农大，你们驾校教过这个桥那个？
没教过，没教过，自修。